Masifar So, littafi na uku. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma wani hutu rabin lokaci, za mu shige cikin littafin Masifar So kashi na uku. Littafi da ya kasance sadaukarwa kuma tukwici ga Maman Salma Zamfara, wanda a cikin gaisuwan da ta zaɓa kuma ba zan manta da Ma'u Zamfara da kuma maman Sadiq Zamfara ba. Ni ko ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku nake cewa na kyautar da wannan littafi ga duk masoya na cikin jihar Zamfara baki ɗaya da kuma al'ummar Zamfara. Ina muku fatan alkhairi. Littafin Masifar So, littafi na uku. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda bayan watsewarsu ta fito tana shakar ƙamshinsa tare da sauƙi ajiyar zuciya. To a littafi na ukun za mu ci gaba daga nan ɗin. A halin yanzu dai kan Kamal ya koma. Ya zo mazara ne da babbar magana, wai zai turo iyayensa a saka ranar bikinsu. Kallon shi ta da alamar tsorata a gare ta, tace, don Allah ka bari sai gaba. Ya ce, menene ya sa haka? Ta ce, na san dai my love, ba na so na yi aure Labiba ba ta yi aure ban tafi in bar ta. Ce, idan na gane dai, wato zan baki dama kenan har ki jira ta, ba za ki zamo mallaki na ba sai yar uwarki ta samu miji a muku aure tare. Haka nake nufi dan Allah, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce, no, kar ki damu, zan yi tunani. Yau Labiba ne ta tashi da masifaffen wani irin yanayi. Menstruation nata ya zo da wani irin yanayi na ciwon cikin al'ada. To fa dama haka yake mata idan ya tashi, baya mata da daɗi, ji take kamar za ta mutu. Nan fa ta tashi tana hawaye, kana ganin ta kasan tana wahala, za ta baka tausayi. Inna ne ta ce, sannu Aisha, Allah ya baki lafiya. Mama ta amsa da amin. Ni malam ya bani wani magani ya ce na bata, na neme shi sama ko ƙasa na rasa. Inna ta ja numfashi ta ce, ni lamarin ciwon nan nata yana ɗaga min hankali wallahi, ba na so wata ya ƙare. Zara ta ce, mu kai ta asibiti kar ta suma, kun sani idan hakan ta faru ba ta farfadowa da daɗi. Mama ta tashi ta ɗauki gilanta tana cewa, gaskiyar ki Fatima. Inna tana ɗaga ta ɗaga ta kenan da cewa, Allah ya raba ki da wannan ciwo ki huta. Sun fito kenan sai ga Kamal ya faka motarsa, da sauri ya fito tare da cewar, subhanallah, me ya same ta? Mama ta gaya mai. Da sauri ya buɗe motarsa ya ce, ku shigo mu je asibiti. Zara ta ce, kamar kuwa ka san dama nan za mu je. Ba da wani ɓata lokaci ba yana zuwa, ba wani ne ya duba ta ba, asibitin Malam Aminu Kano ya wuce da ita. Ya tausaya mata sosai. Lokacin da suka isa mata riga ta yi suma na biyu. Cike da tausayawa ya zauna ya zuba mata ido yana nazarinta. Kwananta ɗaya kenan bata san wanda yake kanta ba. Ƙura mata ido Kamal ya yi, faɗi yake a ransa, tabbas ba za ta rabu da ciwon nan ba har sai ta yi aure. Shiru yayi yana kimtsawa a ran shi, shi dai bai taɓa ganinta da saurayi ba. Gashi yanda yake ji a ransa, zai so a ce ta yi aure nan kusa. Ba ƙaramin tausayin ta ya ji ba, sam sam sam. Ji yayi kawai baya so ta kai wani wata ba tare da ma an mata aure ba. Mustapha ne ya katse shi daga tunanin da yake ta wajen shigowa da ya bayan ya zauna ne ce, yau ƙarfi ƙarfi da yaji ka ƙwace ma Anas aikinsa. Wace ce ita a gunka? Ko amaryar ce? Kamar ya murmushi ya ce, na san da ka shigo ka ga wata beauty baby a waje ko? Ya ce, eh ƙwarai na ganta. Kamar ya kalle shi da kyau ya ce, to shikenan, da ita za a sha biki. Da dariya sosai Mustapha ya ce, amma dai na taya ka murna, Allah ya sa nan kusa za a yi. Cikin wani irin yanayi Kamal ya ce, ina buƙatar iyali a kusa da ni Mustapha, amma ta ce sai wannan ta samu miji sannan za ta yi aure. Ya ƙarishe tare da nuna Labiba da ido cike da nuna damuwa. Mustapha ya ce, halin nan halin su sai su fa mata daga gansu, banda haka ta ya za ta ce haka? Wannan fa na Allah ne, shi yasa lokacin shi yake yanke lokacin kowa. Kamal ya ɗan taɓe baki ya ce, zan yi tunani domin sanin yadda zan yi. Da wasa Mustapha ya ce, ka san Allah ta yi mini fa, tun da kuka kawo ta zuciyata ta cika da soyayyarta, zuciyata sai bugawa take yi, ina addu'ar Allah da ya sa ba budurwarka ba ce. Da farin ciki Kamal ya dafa kafaɗun sai ce, amma zan ji daɗi wallahi, don Allah ka fito da wuri domin na ƙaguna ganni da baby. Dariya sosai Mustapha ya ce, kana ya ce, lallai kam kaga na zamo katangarka kenan sai lokacin da na fito. Kamal zai yi magana wayan Mustapha ya ƙara, ya ɗauka tare da cewar gani nan. Ya miƙe, bari na je gun Dr. Anas na karɓi abu. Kamal ya ce shikenan, shi ma fita. Buɗe ido Labiba ta yi taraf suka haɗa ido da Kamal. Da sauri ta juyar da fuskanta domin zuciyarta bugu yake yi. Shi yasa ran.
Shi yasa ma dalilin da yasa yake tsintar faɗuwar gaba da zaran ya haɗa ido da ita. Sannu matar Kamal, Allah baki lafiya, abin da ya ce da ita kenan. Da ƙyar ta iya furta kalmar amin, shi ma a hankali, ba don kunnensa da suka ɗan kafu ba da suka saba da ɗaukar wata magana ba, da ba zai ji me zai ce ba, me ta ce ba. Ita ko Labiba kuka take mara sauti, domin yanzu ko magana Kamal yayi da ita, ko da wani ne, ji take tamkar yana mata wani irin yanayi ne. Za ta ji abu na mata yawo a jikinta kamar yadda jinin jikinta ke yawo. Wannan wani irin soyayya take wa Kamal ne, wacce take ji a ranta duk duniya ba za ta taɓa auren shi ba, ko da maza sun ƙare, har sai ta samu mai yanayin Kamal da komai nasa. Wannan alƙawari ta ɗauka wa zuciyarta. Ya kika yi shiru? Kamal ne ya magana, kamar jira yake kawai ta rushe da kuka. Bata so ya dinga mata magana ba, saboda sanyin muryar nan nashi yakan haifar mata da muguwar mutuwar jiki, ya taso mata da masifar san shi. Ayya, I'm sorry ƙanwata, insha Allahu zaki ji sauƙi. Shiru ta shi ma bai ƙara magana ba, ya haɗa mata ti mai kauri ya bata. Tashi ki sha, bana jin yunwa. Wannan zai taimaka miki wajen saka maganin da zaki sha yanzu ya miki aiki yanda ya dace a jikinki. Dan Allah ya Kamal, ka bar ni haka, bana jin yunwa. Za mu yi faɗa da ke yanzu kenan idan baki sha ba. To zan sha, ta faɗi haka cike da wani irin yanayi mai sa namiji jin wani irin fili. Ta juyo a hankali tare da tashi, amma san bata yi gigin kallonsa ba, ta karɓa kaɗan ta sha. Kamala yana binta da kallo cike da so da sha'awa. Suna cikin haka Usman ya shigo shi da Zara, suna farin ciki. Usman ya ce, ya jikin jiki ya yi kyau? Zara ta ce, me ka bata haka? Ya kalle ta da murmushi, bai ce komai ba. Labiba ta ce, na ji sauƙi ya Usman, mu tafi gida dan Allah. Kamar ya zaro ido ya ce, ina, a'a, sai dai gobe wallahi. Turo baki ta tana son yin kuka, ta ce, na ji sauƙi fa ya Kamal. Abin da ya bashi sha'awa kenan. Sannan yana son mace mai shegen shagwaba, mai yanayin yarinta, shi yasa yake jin wani yanayi idan Aisha Labiba na magana, ko da ba da shi ba ne. Ya ce, please ki bari sai gobe za a sallame ki. Shiru ta yi. Ka kashe ni kenan da salanka, abin da ta faɗa a ranta na kai gobe. A fili ko ta fashe kuka, ta fashe da shi. Usman ya ce, ki yi haƙuri, yau za mu tafi. Don Allah ya Usman, mu tafi, ba zan iya kwana a nan ba, ta faɗi haka cike da wani irin yanayi. Shikenan, bara na karɓa muku sallama, kamar ya magana tare da ficewa. Zara ta harare ta, wallahi idan muka koma gida kika dame mu da ciki na ciwo kuma za ki sha mari. Yau dai kam yan dariyan ne ya zo ma Labiba. Dariya ta ce, gaskiya ki rena ne, ki dinga tunowa da cewa awa 3 fa kika bani a haihuwa, ko minti 1 na baki kin san dai ni ne sama da ke, dole idan kika yi laifi sai na miki hukunci. Murmushi kawai ya Usman yana jin su. Tace, ki bari na samu sauƙi sosai, baki na ya buɗu, zaki sha mamaki. Yana ganin su lallai kam Zara da san girma, Labiba da tsiwa da surutu. Ni dai kam dai na rufe wannan chapter taku. Kamal ne ya shigo, hannun shi ɗauke da magunguna, ce, to mu je, an gama komai. Usman ya ce, sannu da ƙoƙari, Allah ya biya. No, kar ka damu fa, ni kasuwa ma zan wuce. Kamal ya ce, to shikenan. Suka yi musabaha a mota. Kamal ne ya damu kanwar shi da surutu, inda ya jiyo gun Zara ya ce, ki taimaka mana Zara, dan Allah ƙanwata ki taimaka min Zara ta zama tawa na nan kusa fa. Gaban Labiba ne ya ƙara faɗuwa cike da rawar murya ta ce, haba ya Kamal, ai Zara ta kace. Ce, a ina? Cewa fa ba za ta taɓa aure ba har sai kin samu mijin da za a muku aure tare. Da sauri Labiba ta kalli Zara ta ce, me hakan ke nufi? Tab, za ki danƙare, don wallahi ba zan aure shi ba har sai na ga, ba zan yi aure ba har sai na ga Kamal. Baki da hankali ne, wai sai yaushe ma za ki gane annabi ya faku ne? A ina za ki ga Kamal? Kin ga malama, idan za ki tsaya kawai ki tsaya ki gane hanya mai bullewa. Ki fito da wani Kamal a ranki, ki fitar da wani Kamal a ranki, ki fidda miji dan Allah. Kamal ɗin da bai san kina yi ba, kin tsaya kin zaɓi, ki tsaya ki zaɓi ɗaya daga cikin masu son ki, mu yi aure tare. Dan Allah ki taimaka, ba zan iya aure na barki ba, kowane irin yanayi zan shiga. Zara ta mai wannan furuci cikin ɓacin rai. Na yi ma zuciyata alƙawari Zara, ba zan taɓa aure ba har sai na samu mai yanayin Kamal, mai ƙamshinsa, mai daɗin muryarsa, mai komai nasa. Kada sarran ke zai cutar da ya Kamal, ki ba shi dama ya turo magabatansa. Labiba ta faɗi haka tana yunƙurin fita daga motar Kamal wadda ya fakin yanzu a daidai ƙofar gidan nasu. Kamal ya ce, good ƙanwata, yanzu dai my love, Ki sake min mara na fitsari tun da wacce kika yi furuci domin ita ta bada dama. Cikin yanayin tausayi Labiba ta yi magana. Zara ta ce shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A daidai nan Labiba ta sa kanta cikin gida, zuciyarta na bugu. Tana shiga ta ci karo da mama cike da mamaki. Mama ta ce ta kalle ta, ta karɓi kayan hannunta ta rungume ta. Yanzu muke shirin tahowa da inna, ashe jikin da sauƙi. Ke da wa kuka taho? Cike da shagwaba Labiba ta ce na ji sauƙi mama, dan farkawa kawai ne na je ni garau. Ni dai Zara da Kamal, ni da Zara da Kamal ne. Cike da farin ciki mama ta ja ta zuwa ɗaki suka zauna. Nan inna ta shigo da farin ciki ta ce gaskiya jiki yayi kyau. Mama ta ce kin ganta nan? Muna ƙoƙarin zuwa sai ga su. Ta ce ai kuwa jiki yayi kyau, ko me suka bata oho. Zara ce ta shigo da magunguna a hannu ta ce gashi in ji wai in je shi wai dan Allah ki daure ki riƙa shan yanda yake, komai a rubucen nan zai fi. Ta karɓa ta amsa da to. Mama ta ce Allah ya saka mishi da alkhairi, suka amsa da amin. Kwana biyu ta warware, bata saka bata wasa da shan magunguna. Mustapha ne ya zo ya ga Labiba da gaskiyar zancensa na son aurenta, amma rufe ido ta ce shi sam bai mata ba, bata san shi. Abin da ya bakanta ran Zara kenan, har ta ce zuwa yanzu kam na fara tsanar Kamal ɗin nan, don haka ke ma ki tsane shi. Cikin ɓacin rai, me yasa zan tsane shi? Labiba ta yi magana. Da ma kin daina wannan tunanin fa, ba zai yiwu ba. Kamal ya turo da magabatansa, ga mahaifin Zara kuma sun yi bincike sun tabbatar daga gidan mutunci shi ma ya fito, yayin da komai ya zo a haka. Don haka take manya suka haɗa baki suka sa rana inda aka ba da sadaki, aka saka rana nan da wata 8, saboda wai ko da Labiba za ta samu nata a sha biki. Kamal da Awwal ne suka zo ƙofar gidansu Zara a halin yanzu. Awwal faɗi yake, please ka kira ɗaya daga cikin su mana, lokaci na tafiya. Kamal ya murmushi, to agogo sarkin aiki. In ban manta ba yanzu muka dawo daga wajen saya musu waya, ko ka manta ne? Awwal ya dafe goshi ya ce Allah sarki, na manta shaf. Bai ƙarisa furucinsa ba su Zara suka fito, sun yi kyau sosai cikin shigar dogayen riguna kamar kasa ce suka gudu su. Zuciyar Awwal faɗi take, tsarki ya tabbata ga Allah, Labiba sarauniyar kyawawa. Shi dai gani yake Aisha Labiba ta fi Fatima Zahra kyau, yayin da zuciyar Kamal take ƙaryata hakan don shagaltuwa da soyayyar Fatimansa da yayi. Cikin wani irin yanayi da suka kasance na gwanin sha'awa, ga wayoyinku ‘'yan gatan Kamal. Awal ne ya faɗi haka yana dariya. Dariya su ma suka yi, wayoyi sun yi kyau sosai, LG ne kuma iri ɗaya. Cike da farin ciki suka mai godiya, ya ce to na karfa ku damu, ba wani abu. Zara ne ta kashe mai ido ɗaya tare da cewar kana ji da mu my love, a gaskiya ina jin daɗin hakan. Allah ya bar ni da sahibina, kun fi hakan Tima, kuma in ban ji da ku ba da wa zan ji? Kin kasance masoyiyata a bar alfahari na. Ina son ki Tima, please ki ƙara so na ke ma. Na yi rantsuwa zan so ka har ƙarshen rayuwata, zan ƙaunace ka har sai ka ce ya isa, zan bi ka har ƙarshen numfashina, amma ina jin tsoron kar wata rana ka ƙi ni, ka so wata ka wulaƙanta ni. Faki ne a cikin gidan kakarsa bayan sun bar wurin inda dama suka zo gaishe ta. Kallonta ya cike da kulawa tare da kafe ta da wani irin mugun kallo ya ce zuciyata ta cika dam da ƙaunarki, ba wata ƴa mace da zan so bayan ki. Kar ki yi kokonto balle shakka, ki sa a zuciyarki na riƙe miki alƙawari. Dan Allah ki yarda da ni, ki cire zargin hakan a zuciyarki. Ita ma cike da nata kalaman soyayya ta kalle shi ta ce kar ka damu ko ɗaya, ba zan zarge wani abu a cikin zuciyata ba, na yarda da kai 100%. Da wani shegen kallo ce Allah ya bar ni da ke. Sam Kamal da Zara sun manta da Labiba da Awwal da a cikin motar nan suka ci gaba da hiran soyayya. Ita kuwa a lokacin Labiba ta kai makura, don haka bata san lokacin da ta karkare ta fashe da kuka ba, tana rayawa a ranta Kamal da Zara za su kashe ta ne kwananta bai kare ba. Allah sarki masifar so, tabbas in Allah ya jarabce ka da masifar so to sai dai shiru kawai. Nan ne fa suka farga daga da inda suke cike da al'ajabi da mamaki, suka ce lafiya Labiba, me ya faru? Cikin kuka sosai tare da shagwaba ta ce kaina ne yake min ciwo, don Allah mai sauri mu koma gida. Kamal ya kalli Awwal, Awwal ma ya kalle shi cike da wani yanayi ce mai Tima, dama haka matar Kamal take? Zara ta ja numfashi ta ce haka take da shegen shagwaba, musamman ma a gun mama da inna, kai ba ma su kaɗai ba ga kowa na gida. Amma fa na lura da haɗuwarta da Kamal ne ya ƙara taɓarɓara ta. Awwal ya ce ikon Allah kenan, to shiru za a yi yanzu, za mu koma gida, ke shiru. Cikin wani yanayi Kamal ya miƙa mata hankici ya ce I'm sorry ko.
Ga wannan ki goge fuskar ki. Karɓa ta yi ta goge fuskar ta tana cewa a zuciyarta, ko babu komai na katse muku soyayyar ku ya rainin hankali. Suka fito suna mamakin ta, ga Kamal dai ko wani iri ne jikin shi ya wani irin sanyi. Tsohuwa ce mai kalar kamala da nutsuwa inda suka gani a falo tare da momin Kamal har ma da su ‘yan biyu, wato Safna da Sagna. Da murna sosai kaka ta tarbi su Zara ta ce, lale marhaban da zuwan ku jikokina. Awwal ya dariya ya ce, wa ya gaya miki ana yi ma kishiya lale marhaban? Ta ce, in Awwalu, wannan kam na yi shekara da shekaru ina jiranta, sai yau Allah ya yi. Cike da ladabi Zara da Labiba suka zauna har ƙasa suka gaishe ta. Ta amsa da farin ciki. Safna da Sagna suka gaishe su, sannan suka gaisa da momi cikin wani irin so da ƙauna. Ta amsa tana cewa, sannun ku ‘'yan albarka. Hakika na ji daɗin ganin ku sosai da sosai. Kaka ne ta yi sarrafa ta ce, to wace ce kishiyar tawa daga ciki? Labiba ta nuna Zara ta ce, gata. Momi ta ce, eh lallai kam sirikar tawa kyakkyawa ce. Kamal ya ce, ai na gaya miki. Murmushi ta yi ta ce, ga ‘yar uwarta ma kyakkyawa. Ya ce, momi sai shagwaɓa ta iya ba kaɗan ba. Ta ce, ai daga ganin ta ma kuwa. Safna ne ta ajiye musu kayan marmari, Sagna ta ajiye abinci. Ganin kan Zara na ƙasa ne sa Safna ta ce, anti Zara, ki ɗago kanki mana na ganki. Shiru ta mata tana wasa da hannunta. Momi ta ƙura ma Labiba ido, haka kawai sai ta ji ƙaunar yarinyan ya shiga ranta ba kaɗan ba. Kamar ya ce, momi, yaushe kika zo ne? Kaka ta ce, tun yaushe, shigowarsu kenan sai ga ku. Tashi momi ta ta wani shashi na falo tana murmushi a zuciyarta cike da ƙaunar su Zara. Kaka ne ta sake tana ta jan su da hira, Labiba na biye mata. Al'amarin da ya ba wa Kamal da Awwal mamaki kenan, ganin bata daɗe da gama musu kukan shagwaba ba tun suka ce za su tafi. Nan kuwa take nan take fuskar kaka ta sauya. Awwal ya ce, zan dawo miki da su ai. Ta ce, to shikenan, Allah dai ya sa. Ya amsa da amin kakale. Safna ta gaya wa Momi za su tafi, nan ta fito hannunta ɗauke da kayan kwalliya ta ba wa Sagna ta kai musu mota, sannan ta yi musu fatan kairi. Kaka kuwa har mota ta raka su tana musa musu albarka suka tafi. Safna ta ce, kai, amma fa budurwan ya Kamal akwai kunya da kyau. Na ji santa sosai har raina ‘yar uwata. Ga ‘yar uwanta nan ma ta burge ni. Tsaki Sagna ta ja ta ce, ni ‘yar uwanta nan ta fi min kyau kuma ta fi burge ni, ni wallahi ita nake so. Safna ta ce, ita ma tana da kyau sosai, amma shi Zara ya gani, sai ki je ki ce mishi ya canza ya kawo Aisha. Ta ce, kin ga malama, ba ma wannan da shi, don haka ya isa. Faɗar ra'ayinki kika yi, ni ma na faɗi nawa. Wani abu ne kuma? Ta ƙarishe tana mata kallon tuhuma cikin takaici. Safna ta ce, ya rage naki ai. Ta koma ciki. Safna ta ja tsaki tare da haɗa kara wayarta a kunnenta. Su Zara kuwa suna zuwa gida, Labiba ta yi wa kanta gata ta shige gida, domin mutanen nan na so ne su fara zazzaga wa junansu kalmar so yanzun nan. Sai dai murnar ta ɗaya, Kamal ya bata hankicif ɗinsa. Wannan dare bacci kawai, baccin farin ciki Labiba ta yi, domin kowane juyi da ta yi sai ta shaƙi ƙamshin turaren da ke jikin hankicif ɗin Kamal. Har washe gari Zara ta ce, da ma za ki tsaya a hakan mana. Labiba ta ce, ban gane ba, yanda kike a cikin farin ciki yau ɗin nan, da ma kullum haka za ki kasance da zan ji daɗi. Murmushi Labiba ta ce, babu laifi, na samu wani abu ne na Kamal wadda lokacin da nake ganin abin ji nake tamkar ina tare da shi. Taɓe baki Zara ta ce, ƙaryar banza, Allah dai ya kawo miki sauƙi a masifar so da kike ciki. Cikin wani irin yanayi ta ce, na faɗa a masifar so, ba yadda zan yi. Ya zan yi ‘yar uwata, zuciyata ta cuce ni da ta so wadda ko da ya bayyana a gare ni ba zan taɓa auren shi ba. Da mamaki Zara ta daina kallonta, domin kallo take yi kawai, ta ma kasa ce mata komai. Bayan kina son shi, to wai ma ni kan ma me ke damun ki ne kenan? Ma me kika yi kenan? Ya bayyana a gunki amma ki ki auren shi saboda me? Saboda ke. Zan iya kishi da kowa amma ba zan iya da ke ba. Labiba ta faɗi haka a ranta, a fili kuwa cewa ta yi haka kawai. Shiru Zara ta yi domin tana jin wani irin yanayi. Nan dai haka ta kasance. To a gefe guda na labarin namu kuwa, a yau take Juma'a, kuma yau aka tashi da tirkewar hadiri a garin Kano. Tunda Allah ya waye gari Labiba take farin ciki, domin kuwa duk sanda take farin ciki kowa na gane haka. Da yake yanzu 'yan gidan sun san Sun sa mata suna Hawainiya mai canza kala a kowane lokaci, shi yasa babu wanda ya tambaye ta farin cikin da take. Ita ko yau tashi ta yi da masifar son ganin Kamal. Zuciyarta ne take bata haƙuri don ganin gobe ne ranar zuwansa. Sumayya ce ta kasa haƙuri ta ce, "Mama, ni fa ina gani dan Anti Labiba ta ga hadiri ya haɗu ne shi yasa take farin ciki." Da sauri mama ta ce, "Kuma fa gaskiyarki ne Sumayya, gashi na har ta yi shirin tarbar sama." Zara dariya ta yi ta ce, "Kai Allah Labiba, dan Allah yau kar ki shiga ruwan nan, kin manta shekaran jiya yanda kika kwana hancinki a toshe ne?" Ta ce, "Ku dai kun kasa ganewa ne, babu abin da yafi farin ciki kamar a riƙa ruwan sama mutum yana juyi a ciki. Wallahi ina tsintar kaina cikin farin ciki, kun ga na yi ƙofar gida." Bata jira cewar su ba ma ta yi ƙofar gida. Zara ta gyara kwanciyarta tare da cewa Sumayya, "Yanzu ruwa zai tsinke." Ai kuwa hakan kuwa aka yi. Labiba na fita kuwa ta ga wata lafiyayyar mota ta faka ƙofar gidansu. Tabbas gabanta sai da ya faɗi. Ta yi tunani kamar ne, zuciyarta ne ta bata ba shi bane, domin bai cika zuwa a wannan ranaku ba. Gilashin motar mai duhu ne, don haka bata gane wadda yake ciki ba. Sha nan take ruwan sama ya yanke kamar da bakin ƙwarya. Tuni Labiba ta ɗanyi kwanan da yake wurin nan inda take tsayawa. Hakan ta faru ne saboda ruwan da ake zabgawa sosai, yadda yake sauka a ƙasa haka yake sauka a kan Labiba. Sai tsalle take tana murna, tana ta rawa a cikin ruwa tare da limshe ido tana murmushi. Lokaci lokaci kuma takan ɗan juya ta kalli motar nan. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana farin ciki. Mamaki da al'ajabi game da takaici ne suka cika Kamal. Dama dama shine a motar, kuma tun da aka fara ruwan nan idon shi yake kanta. Ta ba shi sha'awa matuƙa, amma shi mutum ne mai so ya ga mutum yana tattalin kansa ko don guje ma kamuwa da ciwuka. Shiru yana nazarinta, wato ita dai san bata da damuwa, yarinta na damunta, bata da matsala. Zuwa can kuwa ruwa ya ɗauke, ta turo baki irin bata so, bata so hakan nan ba. Ya za ta yi? Dole ta fita daga gun ɗin tana niyyar shiga gida. Zuge gilashin mota ya ce, "Labiba." Tun daga tsakiyar kanta sai da ta ji wani irin zirr har zuwa babban yatsanta. Nan fa kafanta ji ta yayi sanyi ya shige ta tare da birki ta yi. Ya lura da birkicewarta, ta juyo a hankali suka haɗa ido, ya dalla mata harara. Ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. "Zo nan," abin da ya ce da ita kenan. A hankali ta je ta tsugunna gunsa, jiki sharkaf, ya ce, "Baki tunanin lafiyarki ne?" Girgiza mai kai ta yi alamar a'a, baki da baki ne. Ta kalle shi tare da ƙara girgiza mai kai cike da fusata ce, "Ba za ki yi magana ba ne?" Cikin sanyi haɗe da nuna tsoro ta ce, "Zan yi." Ya ƙara galla mata harara ya ce, "Zan ƙara ganin ki, idan na ƙara ganin ki haka." Turo baki ta yi, "To wai ma menene ne tukunna?" Ƙoƙarin buɗe mota yake domin fitowa, ta falla da gudu ta shige gida. Abin da ya bashi dariya kenan. A bayyane ce, "Wannan mijinki yana da babban aiki, in kai ne kuma ya za ka yi?" Zuciyar shi ta tambaye shi. "In ni ne, makure zan dinga yi in yi maganin shagwabarta." Dariya ya yi wa kansa haɗe da cewa a bayyane, "To ba ma ni ba ne, da na yi abin da ya kamata." Zuciyar shi ta ƙara tambayar shi, "Ai abin ba a fili yake ba." "A'a," ya ba ta amsa a bayyane. Mamakin kansa ya fara yi ganin zuciyar shi na mishi wasu tambayoyi masu kama da wadda yake son faɗawa a wani yanayi na me kenan na so. Zuciyar shi ta bashi amsa da sauri, gabansa ya sake mugun faɗuwa yayin da ya saurin kawar da wannan tunani yana murmushin tsoro. Fatima Zara, Aisha Labiba, abin da ya ambata a bayyane kenan. Nan take kori tunanin nan daga zuciyar shi, ya ɗauko soyayyar Fatimar sa ya saka a wurin da take, hankalinsa kwance. Kun gani? Ta je ta jike sharkaf, cewar Sumayya. Mama ta galla mata harara ta ce, "Na ji kin ce min kanki ciwo yake yi ko kuma mura na damun ki. Idan kika faɗa min ɗaya daga cikin biyun nan ko, za ki je." Shiru ta yi musu, jikinta ya mutu murus, babu abin da take so yanzu kamar ta kaɗaice ta yi tunanin masoyinta Kamal. "Ana kiran ki a waje fa," ta furta mazara hakan kamar za ta fashe da kuka. Sumayya ta yi dariya ta ce, "Dan an ɗauke ruwan ne kike son ki yi kuka?" Hararanta ta yi ta ce, "Ban sani ba, wa yake kira na?" "Kamal," ta ba ta amsa cikin sauri. Kan Zara ne wani irin yanayi ya ɗaure. Kan ta ƙara magana wayanta ya ɗauki ruri. "My love, gani a gare ki masoyiya ta." Haka kawai ta ce da shi to, ta tashi ta fice. Labiba ta shige ɗakin mama tana zub da hawaye. Wani irin so nake yi ba Kamal ne dan Allah. Lokaci guda da na ganka sai kawai ka birkita min tunani, ta faɗi haka tare da wani yanayi. Wayar ta sai ta fara ringin, tana ɗagawa ta ga Kamal ne. Nan take mamaki ya kama ta, ta ɗauka.
Ki taimaka ki gaggawar canza kaya don Allah, ki yi sauri. Abin da ya ce da ita kenan. Murmushi ta ce to. Ya ce ban ji ba. Ta ce to. Kashe wayar yayi yana mai da kallonsa kan Zara a sanye. Ya rasa dalilin da yasa yake bala'in jin daɗin muryar Labiba. Ashe a waya ma tana da daɗi haka? Ka ji shiru, my love, ka yi shiru kana ta kallo na kamar ka shiga tunani. Ya yi saurin kawar da wannan zance daga ran shi ya ce kyanki nake wa gani wanda yake neman hana ni bacci. Wai da Allah me sirrin ne? Ta ɗan yi dariyar jin daɗi ta ce babu wani sirri, my love. Ya ce da gaske? Yanzu Labiba ba za ta canza kayan jikinta ba kenan? Ta ce kar ka damu, ta saba, amma tun da ka mata magana za ta canza. Ya ce ki ce ina da daraja sosai a gunta mana. Ta ce kai ka manta ne, sunan ka ɗaya fa da Kamal ɗinta. Ina gani idan aka cire iyayenmu za ka fi kowa daraja a idanunta. Ya yi murmushi ya ce Allah sarki, zuciya da abin da take so. Ko minti ɗaya Labiba bata ƙara ba ta canza kayan jikinta tana murmushi domin kulawar da Kamal ya bata ya mata daɗi. Hakan ne ya kori kukan da take yi. Masifar So, littafi na uku. To wannan takaitacce kenan, rayuwa kenan. A halin yanzu dai haka take zuwa mutane da kala-kala. Yau ta zo maka da daɗi, gobe ta zo maka da saɓanin haka. Haka watanni suka ci gaba da shuɗewa su Fatima Zara da Kamal da Labiba. To a halin yau dai saura sati 2 kenan bikin Zara da Kamal. Tun yau dai sun cika da shagulgulan bikin su, abubuwa na ta kan tafiya daidai. Ɗinkuna dai ga su nan ko ina dai. Kamal da Zara da Labiba dai komai duk abin da ya ma Labiba zai yi mata. Tafiya suke komai da komai, tafiya yayi tafiya, su yi tifa tana komai sun yi kyau sosai cikin shigar su na doguwar riga na material da jami'ar ratsin ashkolo a jiki. Sun yi kyau, ba ƙaramin kyau suka yi ba, kana ganin su komai yayi, aikin Kamal ne. Ƙawayensu na Islamiyya da na school ɗinsu sun kai 20, kuma kowace ta yi shiga na kerewa reni da kuma kere sa'a. Jamila na ɗaya daga cikinsu, ta ce kai haba Labiba, lokaci na tafiya, yaushe kuka je aka yi muku haka? Yaushe muka je muka dawo daga wurin makeup aka yi komai? Au na manta ma ana ƙara awa ɗaya na ƙara ban faɗa miki ba. Labiba ta ce da ita haka. Sumayya ta ce kun ga ku tashi mu fara gaba, tun da dai dama haka zancen yake, idan suka yi abin da za su yi ya rage nasu. Suka amsa suka yi can. Su Zara na fitowa Awwal ya ce ‘yan gata kun fito kenan. Da sauri ya kai kallonsa kan Zara, nan ko suka haɗa ido, ta sakar mai murmushi ya ce wow, kin yi kyau sosai. Tun ma kan ayi makeup ɗin na ya dire shi akan Labiba, wacce tun farko ta yi ƙasa da kanta tana wasa da zoben hannunta. To mu je yanzu dai mu je, mutane sun fara ƙorafi. Nan kuwa suka kama hanya suka tafi Hiyana Make of Beauty suka je. Nan fatake amarya Zara aka haɗe ta komai tare da Labiba. Duk iya hangenka ƙarya ne ka gane wace ce Zara, wace ce Labiba daga cikinsu. Tun a mota Kamal yake satar kallon su. Wani abokinsa Jamil ya ce da Allah Zara ki ban yar uwan nan taki mana, please dan Allah. Ta ce wani rabani da Labiba, kar ka sa sai dai abin ya zo ya jagube mana, kar ka kai ni abin da ba shi ba. Da mamaki ya ce ban gane ba. Shiru ta yi mishi yayin da Labiba ta yi fuskar ta kamar ba da ita ake magana ba. Jamil ya mai da kallonsa kan Kamal kamar zai kuka ce ta yi mini shiru fa. Kamal ya murmushi ya ce wace daga cikinsu? Ya ce Zara da ita ɗin mana. Kamal ya ce ai ita matar Kamal ce, ba za ka taɓa jin bakinta ba. Zara ko ba ta da abin cewa ne shi yasa ya ta yi shiru? Zara ba ta da komai. Cikin sauri ya ce matar Kamal, kana nufin ita ɗin matar aure ce kuma mijinta ya barta a haka? Kamal ya ce a'a fa, ba haka nake nufi ba, sunan saurayinta ne Kamal mai sunana. Jamil ya taɓe baki tare da nuna kishi ya ce ya ba da sadakinsa ne? Ba na tunanin hakan, amma ban sani ba. Kamal ya bashi amsa a taƙaice ya ce wow, Allah na gode maka, lalle kam da ni za a yi. Da sauri Zara ta ce to Allah dai ya sa. Shi ma ya saurin amsa da amin. Labiba na jin su tana ita jin daɗin ta dai. Daga yau Zara da Kamal sun kulle bakin su, ba su maganar so bare kuma su saka mata damuwa da tashin hankali. Wajen shaƙatawa ne ƙayatacce Jamil da abokin Kamal ya faka musu. Kallo ɗaya Zara da Labiba suka yi ma wajen kawai ya ba su sha'awa. Kowa idanunsa na kan motar nan, suna ganin wanda za su fito na amarya da ango. Labiba ce ta fara fitowa, nan kuwa aka fara yin hoto, suka fara ɗaukar tunaninsu amaryar ce. Ganin haka ya sa ta saurin buɗe ma Zara ƙofa, yayin da Jamil ya buɗe wa Kamal. Ai kuwa sai gashi sun jero abin sha'awa.
Kamar yadda suka zo haka suka dace da juna. Zan so ki ɗan ɗaga idanunki ki kalle ni, wallahi ni da ke mun dace da juna. Jamil ne ya yi wa Labiba magana cikin sassanyar murya. Ta ce, hakan kace ko? Ce, ƙwarai da gaske mana. Ba mamaki kai ka ga hakan ɗin. Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin son wuce shi. Da sauri ya sha gaban ta ya ce, haba Labiba, babu kyau wulaƙanta mutum ba. Ta ce, ba wulaƙanta ka ne ba fa, hakan wulaƙanci ne ƙwarai da gaske, dan ke ma fa kin san hakan. Ina son ki Labiba, wallahi ba Kamal ba ko ma waye ba zan taɓa bar mishi ke ba. Murmushi ta yi wadda ya ƙara mata kyau, ta ce, lallai kam ka haɗu, ka iya wanka, kana da kyau, babu macen da za ta ganka ta ƙi ka saboda ta ko ina ka haɗu. Amma a gare ni ba hakan ba ne, don matsalar ɗaya ce, kai ba Kamal ba ne, ba ka da wani abu wanda ka zo da shi irin nasa. Da a ce za ka kasance komai naka irin nasa ne, ƙamshin turarenka irin nasa, da zan so ka. Tana kaiwa nan ta shige shi ta yi tafiyarta. Jamilu ya shiru yana zancen zuci, zancen nan nata yana masa yawo a kunnuwansa, sai ya ji kansa na masa ciwo, don haka kawai ya koma cikin mota. Labiba kuwa bayan ta zauna duk irin mazan gurin yana kanta, sai kawai ta ji ta kasa sukuni, ta daure dai a takure yayin da fuskan Zahra ta kalla da Kamal tana isima abubuwa da dama a ranta. Kiɗe-kiɗe da suka fara ji ne da aka yi can aka ci gaba da kayan ciye-ciye ma irin su drink da fruit da dai sauransu. Abin da ya gabatar da komai kenan inda aka ci gaba da abin da za a yi. Allah Allah Labiba take a tashi domin zuciyarta ya fara mata zafi, kirjinta ciwo yake yi don ganin soyayyar da Kamal yake nuna wa Zara a wajen nan. Hankalinta ya fara tashi ba kaɗan kaɗan ba. Ba ma wannan ba, gani ta kowace mace a gun jifan Kamal take da wani fitinannen kallo wadda kallo ɗaya za ka yi ma kallon nan nasu ka gane cewar kallon so ne. Ni ne kaɗai na lura da hakan, ai ba ku nan ne da kun gani. Zuciyar Labiba ta tambaye ta nan take kawai ta ba ta amsa da eh kai. Hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata, ta yi saurin mayar da shi lokaci guda kuma lokacin da ya zo daidai da haɗa ido da Zara ta cikin wani irin yanayi ta sakar mata murmushin yaƙe. Ba wani nan ba a daɗe ba aka tashi, kowa ya kama gabansa, ƙawaye suka dinga yaba wa taron nan. Haka dai aka watse. Al'amarin da ya wa Labiba daɗi kenan. Daga nan ta ci gaba da ganin Kamal da Zara, ƙirjinta na mata zafi. Wannan kenan. Haka suka ci gaba da tafiya. Tun a mota Zara take tambayar Labiba, lafiyan ki kalau kuwa? Ta ce lafiya kalau, kaina ne ya fara ciwo. Cikin murya ƙasa ƙasa Zara ta ce, ko dai soyayyar Kamal ɗin ne? Murmushi Labiba ta ce, ko ɗaya, to Allah dai ya sa haka, ta amsa da amin. Har suka koma gida. Ga mamakin Labiba ko shine tun a wajen sweet party da ƙirjinta ya fara yi mata ciwo har yanzu bai daina ba. Tunaninta ko ganin Zara da Kamal ne, to a halin yanzu dai baya alaƙa ko kuma nasaba da haka. Da zaran ta rintse idonta sai ta dinga ganin hoton Zara da Kamal suna dariya a wajen fatin nan. Hankalinta ya ƙara tashi ba kaɗan kaɗan ba, abu kamar wasa sai da ta zo kwanciya don hutawa. Bacci ne ya ce bai san da zancen nan ba. Ƙirjinta ne ya fara mata wani irin ciwo yayin da zuciyarta ta cika da son ganin Kamal. Kuka take sosai tana Allah wadai da zuciyarta wadda ya so da ta so wadda yake son Zara. Bata yi kanta adalci ba tun da dai har ta so Kamal. Allah ka taimake ka cire min soyayyar Kamal. Haka ta yi ta fama tana faɗa a bayyane tare da dafi ƙirji. Kallon agogo ta ga 11 na dare. Nan take ta mai da kallon ta gun Sumayya da Zara wadda suke bacci hankali kwance. Kuka ne ya addabe ta ya kubuce mata, numfashinta ya fara fita sama sama. Kan ajima hankalinta ya fara fita daga jikinta. Al'amarin da ya tada Zara kenan, ta ganta wani yanayi cikin tashin hankali ta ce, lafiya, mai ke damun ki ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ki haka? Cikin wani irin yanayi ta nuna mata kirjinta, kirjinta, zan mutu Zara. Ƙwalla ne suka idanun Zara, ta fara kiran mama cikin tashin hankali. Ta fito daga ɗaki da sauri take tambayar ta lafiya, ta nuna mata Labiba tare da nuna mata kirjinta tana kiran zan mutu mama, zan mutu. Ta ce, mama mu tafi asibiti, mu kai ta asibiti don Allah. Ita ma cike da ruɗiya ta ce, me ya same ta haka? Ban sani ba, na dai ji ta ce kirjinta na ciwo, wai za ta mutu. Mama ne ta je ta ga wa Malam Sani, shi ma da wani irin yanayi ce mu je asibiti. Kun ga ta riga ta suma, aikan ma su isa asibiti ta suma. Nan kuwa Zara da Sumayya wacce suka farka suka dinga taimaka mata suka fito waje. Zara ne ta ce, mama bari a tashi ya Usman ya zo mu a ɗauko babur ɗin shi sai mu samu a daidaita. Malam Sani ya kinkimo.
Kin kawo shawara. Nan kuwa ya fito, me ya same ta? Wai ƙirjinta ne. Cike da sauri kawai Zara suka sata a babur ɗinsa. Sumayya ta zauna a baya ta riƙe ta sai asibiti. Zara ta kulle gida, mama ta fito daga gidansu dan gaya wa inna suka yi asibiti. Da sauri nurse nan suka karɓi Labiba domin taimaka mata a bata taimakon gaggawa. Doctor ya yi iya bincikensu domin gano damuwan da zai yake damunta. Ya gano damuwa ce da ta sa da wani abu da yake mata yake tsaya mata a rai wanda ya mata yawa. Cikin wani yanayi ya kalli Malam Sani da mama ya ce, ku taimaka, ku taimaki ‘yarku, ku ba ta abin da take so mana. Idan fa ba haka ba, to ina mai tabbatar muku da cewa kuna dab da rasa ta, domin a halin yanzu zuciyarta ta fara kumbura. Idan kuma zuciyarta ya kumbura, to yana dab da bugawa. Cikin tashin hankali suka ce, zuciyarta ya fara kumbura? Ce ƙwarai kuwa, haka nake nufi. Cike da mamaki mama ta ce, a iya sani na da Labiba ba ta cikin damuwa domin babu abin da ta rasa. Doctor ya ce, tabbas akwai wani abu, lura ne dai da ba ku yi da yanayinta ba. Ku saka ido a kanta, za ku fahimci me take buƙata. Da mamaki da damuwa suka fito daga ofishin nan. Da sauri Usman da Zara suke tambayar su mai doctor ya ce. Nan fa suka musu bayani. Usman ya shiga damuwa yayin da Zara take kisima a ranta. Tabbas masifan son Kamal ne ya fara taɓa zuciyarta, ba wai wani abu ba. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana Zara ta kira Kamal ta ga mai komai. Cike da tashin hankali da damuwa ce, me ke faruwa? Zuciyarta ya kumbura, ta fara kumbura. Cike da damuwa Zara ta ce, tabbas haka likita ya ce, akwai matsala Tima, dole za mu san da za a yi, domin gaskiya za a iya rasa ta tunda har abin ya fara taɓa zuciyarta ya fara kumbura. Yanzu ina Abuja, zan zo. Zaro ido ta yi kamar yana ganin ta, ta ce, Abuja fa kace? Kwarai kuwa, wani kiran gaggawa ne na samu daga gun daɗi na, shi yasa na biyo jirgi. Ta ce, ai kuwa sai aikin jirgi. Yanzu dai bara na barka ka huta, za mu yi magana anjima. To my Tima, love you. Ta ce, love you too. Kwana 2 Labiba ta ɗauka a asibiti, babu laifi ta samu sauƙi tunda har tana iya magana cikin hankalinta. Ba ta cin abinci sai dai ruwa kawai da ake ƙara mata. A halin yanzu haka mama ce ta saka ta a gaba wai sai ta ci abinci, domin kuwa Doctor da nurse sun yi magana akan ta ƙi cin abinci. In ta ce ba yunwa take ji ba, ganin Kamal ne kawai take buƙatar yi. Ganin shi shine kwanciyar hankalinta, ta tabbatar ma kanta tana ganin su ciwon ta ya warke. Ta kalli mama cikin zubar da hawaye ta ce, Allah mama, bana jin yunwa. To me yasa Labiba, me yasa hakan? Inna ta ce, ki daure ki ci abinci a hakan ɗin. Bana jin yunwa ne. Shiru suka yi suna mata kallon tausayi. Cikin mamaki mama ta kalli inna ta ce, mu je gida mu barta da Sumayya, babu ke babu ne bai yi ba. Inna ta ja hannunta suka fice. Zara ma ta dawo da matar Suleiman da kuma matan Bashir. A gaskiya kam hakan shi zai fi, in ya so su zo su kula kenan. Kafin komai za su tafi kenan doctor da Kamal suka shigo. Da ladabi Kamal da doctor suka gaishe su, suka amsa da kulawa. Doctor ya ce da Kamal, mara na rasa yadda zan yi da yarinyar nan. Kamal ya kalli Labiba wadda ta juya musu baya, ya ce, me ta yi? Ya ce, ta ƙi cin komai wallahi. Da sauri ya zaro ido ce, what? A kwana biyun nan bata ci komai ba? Kwarai ko doctor ya tabbatar masa da cewar haka ne ko. Ya ce, shikenan, ti kaɗai take sha in su mai ta haɗa mata. In ce Allah ya Kamal, ko an haɗa ma ba za ta sha ba. Mama ne ta ce, haka fa muka yi ta fama da ita, kaga dai gashi nan mu za mu tafi. Na ta ce, shikenan, dan Allah kusa ta ci wani abu. Kamal ya ce, insha Allahu inna. Suna fita su mai ta bi su tare da cewar bari na raka ku bakin titi mama. Shikenan suka yi gaba. Doctor ya kalli Kamal ya ce, ina zuwa da Allah ya sa kan na dawo dai ka cika mata cikinta, don min ni dai nayi abin ya ci tura. Kamal ya ce, ba baka san da yadda za ka yi ba ne. Ya ce, ko to shikenan, ga ka gata, Allah dai ya sa ta baka kunya. Dariya suka yi. Doctor ya fice ba su wuri. Kamal ya ja kujera ya zauna ya ce, na san dai darajan Kamal zan ci a wajenki nan kuwa, shi ɗin ma dai nake buƙata yau ma a taimaka mini, kar a bani kunya, ki ci abinci don Allah. Ta ce, ba na jin yun. Yayi saurin katse ta da cewar, ki juyo ki kalle ni, ina so ki sai ki min ƙaryan kina kallon idanuna. Allah ba ƙarya baki ji me nace ba ne kenan. Ya katse ta, wayyo Allah masoyina, kar ka takura wa zuciyata akan kallon ka, zaka tafi ka barta ne cikin tunaninka. Ina son ka Kamal, dan Allah ka so ni ko sau ɗaya ne, duk da na san ko ka so ni ba za mu taɓa kasancewa tare ba. Labiba ce mai faɗan haka a cikin ranta yayin da hawaye ya zubo mata.
Ki taimaka don Allah ki ci. Goge hawayenta ta yi, ta juyo, tarab suka haɗa ido. Al'amarin da ya faru biyu wato bugun zuciyarsu, Labiba kuwa ta san da hakan, yayin da shi kuwa a koyaushe yake tambayar kansa me ke sa hakan yake faruwa. To ni ma ban san me yake sa hakan ke faruwa ba. Amma dai duka-duka a nan nake so na huta a cikin littafi na uku. Sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba na huɗu, wadda nan ba da jimawa ba zai zo gare ku. Saboda wasu dalilai ne yasa amma ba su zo tare ba. Ku yi min haƙuri, ukun nan tare suka fito. Da yardan Allah kuma ukun ma za su ƙara zuwa tare. A haka dai zan iya dai ce muku uku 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 za su zo gare ku, uku uku sau huɗu ko uku uku sau shida. A haka labarin namu zai ƙare. A madadin na Firdausi wato Maman Salma da kuma Rahama Muhammad Rufa'i ne dan Hamza nake muku fatan alkhairi, a huta lafiya. Amsar na littafi na gaba.